Damuwa dan sai ta yi wa doctor tsaraban da zai ringa tuna ta. Wani tsadaddan agogo Rolex ta gani yana ƙyalli, take ta hango kyan da zai yi a hannun doctor ɗin. Ta saki murmushi tana kallon Anti Zara da ke ƙoƙarin ciro card ɗinta ta bayar a gurin payment. Ta faki idanunsu ta zare sa tare da sakawa a cikin aljihun doguwar English gown ɗinta da ke jikinta tana waskewa. Aiko ta hau 'yan juye-juye tana latsa wayar Anti Zara da ke hannunta. Suna gama payment ɗin suka fito, har za su shiga mota aka tsayar da su da sauri ana cewa fa su dawo ciki, ana son ganin su. Tsayawa Anti Zara ta tana kallon su cikin mamaki kafin ta kalli time har an fara kiran sallar Magrib ta ce, "Lafiya? Sauri muke yi fa, mun riga mun yi dare ne." Ɗayan ne mai sayar da sweet, kamar ma shi ne babban su, ya ce, "Hajiya, wani abu muke son ku gani da idanunku kafin mu yi magana, please." Ƙaramin tsaki ta saki tana cewa, "Amatu, ku jira a mota, ina zuwa." "A'a Hajiya, da ita za ku zo, duka muke buƙatar ganin ku." Ba musu suka koma ciki har ofis ɗin manaja ɗin gurin suka zauna. Take aka kunna musu abin da footage na CCTV kyamara ɗin ya nuna. Mutuwar zaune Anti Zara ta cikin mamaki da kunya. Amatu ma cike da kunyar Anti Zara ta ɗago ta kalle ta kafin ta yi wa manaja ɗin kallon takaici. Bata ji kunyarsa ba ko kaɗan, ita Anti Zara ce ma kawai abin jin nauyinta, ita ma dan dai na farko ne da ta yi a gabanta. Buɗe baki Anti Zara ta yi yana mata nauyi, za ta yi magana kenan sai ga 'yan sandan da aka kira mota guda har sun iso. Nan take aka gargaɗo su zuwa mota. Anti Zara tsabar ruɗewa fa da tashin hankali, ko magana ma kasa yi ta. Wata bakar Mercedes Benz ce ta shigo harabar gurin ta yi fakin tare da wasu motoci guda biyu manya na asali. Mai mall ɗin ne suka zo don duba gurin zai siya tare da estate ɗin da ke bayan mall ɗin. Sai da ya ɗauki lokaci yana ƙarasa wayar da yake yi kafin ya fito. Lokacin su Alhaji Bayo ɗin ya fito tare da PA ɗinsa. Dukkanin ma'aikatan gurin sun yi gurinsa suna masa barka da zuwa. Haka ma ganin MD Zabira tare da shi ya sa su ƙara ba da girmamawa suna masa barka da zuwa. Bare ma dama sun ji shine fa zai siye gurin. Ana ƙoƙarin tura ta motar 'yan sandan ne ta hango sa tare da mutane yana waya. Har lokacin kamalarsa ta sake fita daban a cikinsu. Bata san lokacin da ta washe baki ba tana cewa, "Anti Zara, ba zan bari ki je station ba da mutuncinki." Fusge hannunta ta yi daga hannun 'yan sandan mace. Ta maraice da fuska kamar za ta yi kuka ta ce, "Officer, madam, daina riƙe ni da ƙarfi fa, ciki ne da ni kuma." Bata ƙarasa ba. Kallonta Anti Zara ta yi duk da tsananin baƙin ciki da kunyar da take ciki, ba ta fatan abin da zai samu Amatu saboda cikin jikinta. Za ta yi magana idan ta yi sauka akan MD da suke ƙarasowa dab da su za su shiga mall ɗin. Wani mummunan tashin hankali ya shige ta, ta yi saurin faɗawa motar don kada ya ganta. Ba za ta so mutuncinsa ya zube a gurin ba da zarar an gano ita ce matarsa. Bare ma sanin dokarsa da abin da ya fi tsana shine iyalinsa su zo buɗaɗɗen gurin da za a gama gane su kamar wasu marasa daraja. Amatu na ganin haka ta ɗan ɗaga murya ta ce, "Ka ba mu damar kiran wani daga gida mana, saboda daga babban gida muka fito, wato Zabiras." Cak ta ɗan tsaya, bai juyo ba sai da ta ƙara kiran sunan Zabiras ɗin tana sake ɗan ɗaga murya saboda ganin sa a tsaye. Kai tsaye ya juyo, idanuwansa suka sauka a kanta a bakin motar 'yan sanda. Babu alamar kunya ko jin nauyi a tare da ita. Kai kawai ya ɗauke zai yi tafiyarsa, sai kuma ya tsaya cak saboda kamar matarsa ce ya hango a cikin mota. Sai ya kasa juyowa tsawon sekon kafin ya juyo cikin nutsuwa ya kalli cikin mota. Zara ɗin ce kuwa a zaune tana sunkuyar da kanta. Take wani irin ɗacin rai mai mugun tsanani ya rufe sa, amma idan ba wanda zai gane hakan ba sai wanda yake tare da shi. Rantsa idanuwansa da suka sauya a take yana controlling ɗin nutsuwarsa ta sakan 4 kafin ya buɗe su ya sauke kan manaja ɗin wurin. Cikin muryarsa mai taushi da nutsuwa yake cewa, "Me yake faruwa a nan ne?" Bayani tsaf manaja ya koro masa yana ƙarawa da cewa, "Ranka ya daɗe, wannan ita ce asalin wadda ta yi satar. Ina ga ita waccan ɗin mai ajewa ce, wato shugabarta kuma." Kada ku manta masu sauraro, ku ringa danna mana subscribe da alaman ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Bai gama ƙarasawa ba, hannu ya ɗaga wa manaja ɗin yana ƙara controlling ɗin fushinsa da idan ya sake sa a gurin, fasa gurin zai yi gaba ɗaya don ba zai iya ɗaukar fushinsa ba. Yana ɗaga wayarsa da ke ringing ya ce, "Ku sake su su je, a bar zancen daga nan, zan yi handling ɗin komai da kaina." "Okay ranka ya daɗe, an gama."
Officer, ku sake su su tafi. Ke Hajiya, fito. Allah ya taimake ku, MD ya sa baki. Ku wuce, kar ku sake zuwa nan, saboda next time ba za ku samu wannan damar ba ta kuɓuta ba, don mun san yadda muke dealing da ƙananun ɓarayi irin ku. Zuwa lokacin kukan Anti Zara ke yi saboda maganganun da yake jefa musu da kuma sanin yau ta ƙare mata tsakaninta da MD, don ita kawai ke iya hango irin rigimar da take kwance akan fuskarsa. Ga su ta fito ba da izininsa ba, kuma ta kai dare a waje, ga kuma wani irin ɓacin suna da aka je aka ja musu nan ma ɗin ba a gano, don ma ba a gano ita matarsa bace ba. Da ƙyar take jan ƙafar, jikinta na mugun rawa, ga hawayen da take yi sosai, ta nufi mota. Amatu na binta, jikinta a macen ita ma saboda ganin halin da Anti Zara ɗin ke ciki, wadda bata taɓa ganin ta a cikinsa ba. Suna shiga mota, da ƙyar Anti Zara ɗin ta iya tsayawa suka bar gurin. Babu mai iya koda dogon motsi ne a motar har suka isa, kuma har lokacin hawayen Anti Zara ba su tsaya ba. Suna barin gurin ya ɗaga wayarsa da ke ta ringing, kai tsaye ya ce, "Doctor, duk abin da kake yi ka tabbatar matarka ta bar gidana a cikin daren nan." Kashe wayarsa yayi yana gama faɗar hakan, kafin ya juyo ya kalli PA ɗinsa ya ce, "Faruk, handle this for now. Gida zan je, gobe zaka bani details ɗin yadda aka yi." Juyawa ya kai tsaye ya nufi motarsa ya faɗa tare da janta da kansa ya bar gurin. Sai lokacin suka fahimci da matsala ba, saboda yadda ya ja motar ya bar gurin. Suna shiga falo ta yi saurin shan gaban Anti Zara ɗin tare da zubewa ƙasa da ƙarfi akan gwiwowinta, tana sunkuyar da kai cikin tsananin nadama ta ce, "Anti Zara, kalmar haƙuri na ba za ta canza komai ba game da tozarcin da na janyo miki a yau ɗin nan. Don Allah Anti Zara, ki haƙuri. Wallahi ban taɓa jin kunya da takaicin halina ba sai a yau. Wallahi ke yau, saboda ke a yau na ji na tsani wannan halin nawa. Don Allah Anti Zara, ki haƙuri, wallahi ban yi dan na tozarta." Saukar wani lafiyayyen mari ta ji a fuskarta, wanda ya sa ta ƙarasa zubewa zaune tana taɓa fuskar tata. A matuƙar gigice ta ɗago, a zuciye za ta yi magana, idon ta ya sauka a cikin nasa, idanun da suka kaɗa suka yi jajir. Da sauri Zara ta zube ƙasa ita ma za ta yi magana, ya ɗaga mata hannu ba tare da ya kalle ta ba ya ce, For the first time a yau na ji na yi takaicin amincewa da aurenki. How could you, eh Zara? Baki san mutuncin kanki ba wanda ya ajiye ki, baki san mutuncin kanki da wanda ya ajiye ki ba ne ba da zaki fita in the first place ma ba tare da izini na ba. Ever this stupid being come here? Na san za a yi haka wata rana, saboda wannan ba mace bace ba, she is just a shame. Sata rayuwa ne shi aka raine ta da shi fa, saboda abin da na sani shine kawai sata da yawo a cikin maza with no shame, shine abin da ta sani. A Hausance dai ban ma san sunan da zan kira ta ba, saboda idan ma an kira ta da abin kunya, an ba ta suna mai muhimmanci ne. Amma ke, this is the last thing I expected from you. Ba na son hayaniya, I prefer rayuwata ni kaɗai, ya fi nutsuwa da kwanciyar hankali. So please, ku duka just pack your things ku bar nan gurin. Ni kaɗai nake son zama a nan gurin. Just I think kowannen ku need a break. Wani irin kuka mai taɓa zuciya Anti Zara ta saki, tana ƙoƙarin ba su haƙuri. Ya juya, juyawarsa zai haye sama, Amadu ta miƙe da sauri ta sha gabansa tare da zubewa a ƙasa tana tsiyayo hawaye masu tsananin ɗacin kalaman da ya furta a kanta. Sai dai komai ɗacin su za ta haɗiye, ba za ta bari laifinta ya lalata auren Anti Zara ba, ko don yadda ta san shine rayuwar Anti Zara ɗin. A karo na farko a rayuwarta da take ƙullacin zarafin da aka yi mata, saɓanin da ko a jikinta, don ko damuwa ba ta yi, bare ma a da babu wanda ya isa ya tare ta ma ya faɗa mata irin haka ba take da ta masa wani abu ba. Sabbin hawaye ne suka gangaro kan fuskarta. Ta buɗe baki, muryanta a matuƙar sanyaye ta ce, "Don Allah ka yi haƙuri, Anti Zara ba ta da laifi." Ai bai bari ta ƙarasa ba, ko kallon inda take bai yi ba, ya wuce. Ta yi saurin rarrafawa za ta sha gabansa. Cikin tsananin ɓacin rai ya ɗaga ƙafa zai wuce da ita, aka saka hannuwa biyu aka tare ƙafar. Ya tsaya cak kallon doctor da ya riƙe ƙafar tasa cikin tsananin mamaki da kuma sabon takaici. Doctor da ya jima tsaye yana sauraron duk abin da MD ɗin ya faɗa suna dukan zuciyarsa duka mai tsananin da ya karya Gwiwoyinsa shi ma bai ce komai ba, sai kawai ya sauke gwiwoyin nasa ƙasa a gaban MD ɗin tare da sunkuyar da kai cikin tsananin rauni da damuwa. Mai nauyin murya a sanye ya ce, "Mahmud, kar ka hukunta Zara akan laifin Amatu. Na roƙe ka da sunan Allah. Ita ma Amatu ina roƙon da ka yafe mata, ko da hakan zai zama alfarma ta ƙarshe da zaka min a rayuwata. To dan Allah ka yafe mata, ba laifinta bane ba, laifina ne da na kasa bar mata duk abin da ya kamata na bar mata." What? Khalil, ka ma san